Ta ta'addanci. Hukumomi a jihar Niger ta Najeriya sun tabbatar da cewa dakarun soji sun yi nasarar katse hanzarin wasu mahara da suka kai hari kan wani sansanin soja a Sarkin Fawa, hedikwatar ƙaramar hukumar Muya cikin jihar Niger. Sakataren gwamnatin jihar ya tabbatar da BBC cewa ba shakka mahara sun yi yunkurin kutsawa cikin garin na Sarkin Fawa a daren jiya, ko da yake zuwa yanzu ba su da cikakken bayani na hakikanin abin da ya faru. Wani shaida ya ce a baya-bayan nan daukacin ƙauyukan da ke makwabtaka da Sarkin Fawan duk sun tsere zuwa gudun hijira. Ya faɗa BBC an kwashe kusan sa'a ɗaya ana barin wuta a daren jiyan kafin maharan su koma. Ga ƙarin bayanin da yawa Mutare Adamu Bawa.
Misalin ƙarfe 2 na dare sai muka ji tatau, muka ji harbi sau biyu. To daga nan shikenan sai muka ji ta. To sai muka gane dai a camp ne na sojoji, su barayin ne, su ne suka shigo camp din. To za a samu kamar dai minti 30, fiye da haka ma, kamar minti 30 zuwa 40 dai ana ta yi, ana ta yi. To daga nan sai muka ji suna Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To sojojin dai suna ta fama da su, suna ta wuta da su, suna ta wuta da su. To daga nan sai suka ruga. To amma sojojin sun samu guda daga cikinsu, sun ji mai rauni, amma kuma sun ja gawan sun wuce da ita.
Mutum ɗaya abin ya faru?
A jini dai wanda da ya kwanta ya faɗi a cikin daren mutum guda ne. Mai yiwuwa harsashi ya ji ma waɗansu, bai ji ma waɗansu ba, to shine wallahu alam.
Su sojoji sun ba da bayani ko kun samu bayani na hakikanin abin da ya faru a wannan artabu na tsakar dare?
Banda dai wannan, ko soja guda ba a yi ma rauni ba, Allah ya tsare.
To wani hali gari ya kasance kuma?
Gari ya kasance dai cikin halin ɗarɗar. Gaskiya muna neman ɗauki kam. Tunda yanzu sun tafi ɗazu-ɗazun nan misalin ƙarfe 4 aka ce mana gasu sun ƙetare nan wani wuri da ake ce ma Tawali, an gansu a Tawali. Muna son ƙarin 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 jami'an tsaro. Ɓangaren Sarkin Fawan nan, gabar da yamma, kudu da arewa, duk wani ƙauye da ka sani ya dawo cikin garin nan.
A yanzu haka akwai 'yan gudun hijira duk da suka taso suka gudo saboda waɗannan mutane?
Duk sun dawo cikin gari, dukka jama'an da suke gabar, yamma, kudu, arewa suna cikin gari. Hari ake kai musu, a kwashe dukiyarsu, a kwashe su, a kona abincinsu, a yi lalata da matattakinsu.
A baya bayan nan ma abin ya faru kenan, kun ga irin waɗannan mutane da suka shigo nan Sarkin Fawa?
Kwarai da gaske kuwa, ƙwarai. A wani ƙauye nan da ake ce ma Lukuma, yau kwana 5 kenan da aka sako, da Allah ya taimako suka samu suka kubuto. Duk mutanen ƙauyen sun dawo Sarkin Fawa.
To su ina suka zauna su waɗancan mutanen ƙauyen?
Duk sun dawo cikin gari, muna tare da su yanzu, ba wai kafin ne da su ba, sun gidajenmu, a cikin gidajenmu suke.
To ya rayuwa take saboda waɗannan 'yan gudun hijira da kake cewa na ƙauyuka daban-daban duk da suka dawo nan Sarkin Fawa?
Ai wannan fa sai dai a hankali ba, akwai matsala, akwai matsi ba. Kaga dai na farko dai kaga ba abinci, wasu su da yawa abincin su ya kare. Duk yanzu maganar nan da nake maka, za a ga mace tana kodago, tana noma, tana huda, za a bata huda za ta yi don ta samu abin da za ta sa a bakin ta.
Kuma da ba haka abin yake ba a baya?
In dai ba aikin masara ko dawa ko shinkafa ba, mata ba sa je ka ga mace tana huda ko tana noma. A bana wannan muka ga wannan.
Su waɗancan da suka so shigowa wanda kace har suna kunji suna ta kabarbari, su wane ne haka kuke zargin sun yi yunkurin shigowa Muya?
To a tunaninmu dai in ka ji kabbara dai Boko Haram ne. Lallai in ma ba su ba ne duka dai, to akwai, tunda yanzu suna haɗa kai da wasu daga cikin fanɗararrun waɗanda suka fanɗare daga Boko Haram ɗin.
Wani mazaunin garin Sarkin Fawa a jihar Neja ta Najeriya. To a jamhuriyar Nijar ma batun tsaron ne, inda a yau Litinin ƙungiyar Tarayyar Turai ta ba da sanarwar ba jamhuriyar ta Nijar tallafin kuɗaɗen da suka kai euro miliyan 25 domin ƙarfafawa sojojin ƙasar gwiwa wajen yaƙi da barazanar ta'addanci. Daga Yamai ga ƙarin bayanin da Cima'ila Iso ta aiko mana.
Waɗannan kuɗaɗe za su taimaka wa Nijar wajen ƙara kare farar hula daga barazanar ta'addanci, in ji sanarwar da ƙungiyar AU ta fitar. Ƙungiyar ta ƙara da cewa kazalika kuɗin za su taimakawa wajen gina wani sansani don rage raunin da sojojin Nijar ke fama da shi a yankin Tillabéri da ke kudu maso yammacin ƙasar. To ko ta yaya ne wannan tallafi zai taimaka wajen kare farar hula da kuma ƙarfafa aikin sojojin game da yaƙin da suke da ƙungiyoyin masu da'awar jihadi? Tambayar kenan da rama masanin tsaro Abdurrahman Alkasim.
Tabbas ita wannan gudunmuwar tana da mahimmanci saboda su ƙasashe masu rauni suna da ƙarancin kasahin kuɗi wanda ake sa ga tsaro, duk da ke 'yan shekarun nan an ga ƙoƙarin da shugabannin ƙasashen suke yi, to kuma shigowar kuɗaɗe na ƙasashen shi ma yana gamuwa da cikas irin nashi. Kuma irin wannan gudunmuwar, banda irin.
Ake ba da ko ta atisayen ko ta kaya, kuma in aka ba da gudunmawa irin haka na kuɗi wanda kuma za a tabbatar da sun tafi inda ya kamata su shiga, to ina ga abubuwa ne wanda suna taimakawa.
Kuɗaɗen dai, in ji sanarwar ta ƙungiyar Tarayyar Turai, sun fito ne daga cibiyar zaman lahiya ta Turai da ke ƙoƙarin tallafawa ƙasashen waje kan abin da ya shafi kayan aikin soji da ƙasashe mambobin ƙungiyar ta AU ke bayarwa. Na tambayi masanin ko akwai wani sauyi da za a iya gani ta dalilin wannan tallafi?
A gaskiya ba wani tallafi ba ne mai girma wanda shi da kanshi yake iya canza wani abu ko cikin yaƙin ko cikin salon tahiya, amma dai abin da ke da kwai kamar wani abu ne sabo wanda za a ce ga wasu makudan kuɗi an bado wanda za su tahiya bisa abu kaza, amma shi tallahin da kanshi ba wani abu ba ne maƙudai don wanda za a cewa gashi shi kaɗai ya isa ya canza wani abu. A kamar dai wata sabuwar dubara ce, husa'a ce. Idan kina tine lokacin nan na G5 Sahel, an yi ta neman ma a samu kuɗaɗe irin haka su riƙa shigowa kai a kai don daga ƙasashen Turai da ƙasashen duniya na yammacin duniya, kuma hakan bai samu ba. Yanzu kuma wannan kina ga yana ɗaya ne daga cikin wani sabon tsari da suka ɗauka ita Tarayyar Turan gaba ɗayanta, ba horon shi ba kawai, na ganin cewa wannan gadar da ta yi saura, wadda ita ce Nijar, ya kamata a kama mata ta kowace hanya.
Nijar dai ta zama babbar abokiyar ƙawancen Faransa a yankin Sahel, wace Mali ta fatattaki sojojinta bayan shekaru 9 na haɗin gwiwa. Sanarwar ta kuma jinjina wa ƙasar ta Nijar kan rawar da take takawa a shirye-shiryen da ake da su na ƙarfafa zaman lahiya da ci gaba a yankin Sahel. Sanarwar ta ƙara da cewa Nijar ce ta miƙa kokon barata ga ƙungiyar ta Tarayyar Turai tun a cikin watan Maris ɗin da ya gabata. Tallafin na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan ministan sojojin Faransa ya ziyarci ƙasashen Nijar da Cote d'Ivoire, inda ya gana da shugabannin ƙasashen tare da tattauna matsalolin tsaro a yankin. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To yanzu a jamhuriyar Nijar da Najeriya agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura kusan minti 16. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za a iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Nan gaba cikin shirin za mu je Morocco domin jin halin da ake ciki a ci gaba da gasar kofin ƙwallon ƙafa ta mata a Afirka. A Najeriya, masana siyasa sun fara tofa albarkacin bakinsu akan kayan da jam'iyyar APC mai mulki ta sha a zaɓen gwamnan da aka yi a jihar Osun da ke kudu maso yammacin ƙasar. Wasu dai na ganin cewa rikicin cikin gida da matsin rayuwa ne suka yi sanadin faduwar jam'iyyar. Ibrahim Isa ya duba mana wannan batun, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Abuja.
Yayin da magoya bayan jam'iyyar PDP ke ci gaba da shagali a jihar Osun dangane da nasarar da jam'iyyar ta samu a zaɓen gwamnan da aka yi a ranar Asabar ɗin da ta wuce, magoya bayan jam'iyyar APC kuma a ɓangare guda an bar su da jimamin faduwar da ɗan takararsu na gwamna ya yi. Faduwar da masana ke cewa tana da ciwon gaske, ganin cewa ya nemi wa'adin mulki ne na biyu, gashi ba wata tazara ce ta ƙuri'u masu yawa ba tsakanin wanda ya yi kaye da wanda aka yi wa. Ko da yake 'yan magana kan ce da ƙyar na tsira ya fi da ƙyar aka kama ni. Duk da cewa 'yan APC ba su ji daɗin kayan da suka sha ba, masana siyasa a ɓangare guda kuma wasu na da ra'ayin cewa sakacin jama'iyyar wajen magance rikicin cikin gida a jama'iyyar a matakin jiha na cikin manyan dalilan da suka yi mata sanadin faɗuwa a zaɓen. Malam Kabir Sayid Sufi malami ne a kwalejin share fagen shiga jami'a ta jihar Kano.
Ita kanta jam'iyyar akwai abubuwa da suka faru tun gabanin zaɓen waɗanda bata ba su muhimmanci ba. Alal misali, rikicin cikin gida tsakanin tsohon gwamna Rauf Aregbesola da kuma shi gwamna mai ci Oyetola, wanda kuma har shi Rauf Aregbesola yake ganin cewa bai samu goyon bayan manyan jam'iyyar ba, cikinsu har da jagoran jam'iyyar kuma mai yi mata takara a matakin shugaban ƙasa, wanda yake ganin ya goya wa gwamna mai ci Oyetola baya. Wannan ne yasa ake ganin da shi da magoya bayansa suka ƙaurace wa jam'iyyar. To kuma akwai matsaloli irin na ita kanta jihar mai wahala.